Masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, mai iko akan komai da kowa, da ya sake haɗa mu a wannan tasha mai albarka na Arewa Extra Moral Lesson Kauru, domin ci gaba da gabatar muku ƙayatattun darussa domin bunƙasa darajar ilimi a duk inda muke. Idan mai sauraro bai manta ba, a wannan aji na How to Speak in English Language, wato class 3 lesson 18 yau muke. A wancan darasi mun gama, mun yi positive and negative domin masu sauraro su fahimci irin yadda za ka fitar da magananka a yadda kake bayani akan da ba a yi wani abu ba ko ba a wani abu a labari. So da haka a yau dama na alkawari za mu shiga wani short passage akan shi past continuous tense, inda wani ɗan takaitaccen labari ne wanda za mu fara shi da gabatar da shi yau, domin yana da ɗan tsawo, za mu rinka ɗauko shi yanki-yanki. Hikimar da ke ciki a nan shine don mu nuna ma mai koyo yadda ake amfani da was da were a cikin ainihin gina magana da Turanci, wato ko labari. Yayin da ka zo gina labari, ka ga yadda ainihin za ka fitar da abubuwanka inda ya kamata, bakin gwargwadon fahimta na. To don haka a yau insha Allahu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Yau insha Allahu za mu ga yadda wannan labari yake. A har kullum dai suna na Ashir Umar. Insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku waɗannan ƙayatattun darussa domin ainihin ku samu ci gaba a ɓangaren ilimin ku daban-daban. Da fatan ina yi musulman duniya baki ɗaya bar za mu ci gaba. Wato wannan short passage akan past continuous tense ɗin nan, kamar yadda na rubuta yanzu nan, ga sunan labarin nan. In ba su sauraro masu bibiya na, in ba su manta ba, sun san lokacin da na gama present continuous tense, wato is da are, na yi musu simple passage akan present continuous tense saboda su gane inda za su gina short passage akan ainihin present continuous tense, wato bayani akan abin da ke faruwa a yanzu. Sai yau kuma gashi mun gama past continuous tense bakin gwargwado. To shine kuma yanzu mun shigo wajen da za a gina labari akan shi kan shi past continuous tense din, domin mai koyo ya ga yadda suke fitowa a cikin labari, kamar yadda muka yi su yadda suke fitowa a cikin ainihin jimloli, wato sentences. So da haka yanzu za mu je mu gani wani short passage ne za a yi a yau. Yau abin da ke faruwa shine nan gashi class 3 lesson 18, topic shine short passage on past continuous tense, wato ɗan takaitacce ko gajeren labari game da ao akan shi tsarin magana na past continuous tense, wato ya gabata yana kan faruwa. Sai aka ce to sunan labari shine Ibrahim a makaranta. Ibrahim ɗalibi ne wanda ya mayar da cikakken hankalin shi akan karatun shi, kuma ɗalibi ne mai ladabi ga iyayen shi, malaman shi da iyayen da yayyin shi maza da mata, da kuma sauran manya a cikin al'umma. Baya surutu lokacin da malami na aji. Yawancin abokan shi ba su halartan makaranta. To kun ga wannan mun gabatar ne akan na farko daga ciki halayen Ibrahim da kuma yanayin yadda abokan wasu daga cikin abokan shi suke. Saboda haka ci gaban labarin kuma darasi na gaba za ku ga ci gaban labarin me ya faru. Amma yanzu nan kamar gabatarwa muka yi akan abin da ke faruwa game da Ibrahim a makaranta. So da haka yanzu insha Allahu za mu ainihin fassara wannan labari a taƙaice kamar yadda aka rubuta shi, domin masu bibiyanmu su gane inda abin yake. So da haka idan ka kalla da kyau za ga gashi nan nasa nan sunan labari, wato da Hausa ma'ana kan labari. Nan kuma gashi an sa title. Title ɗin nan ina tsammanin na yi kuskure, T ɗin guda biyu ne. Title shine kan labari. Title. To yanzu za mu fara fassarawa saboda masu koyo su ga irin yadda abin yake. Kamar yadda aka ce aka fara bayani shine Ibrahim ɗalibi ne wanda ya mayar da cikakken hankalin shi akan karatun shi. Shine zai zama tashin farko. Ibrahim ɗalibi ne ko? Ibrahim was a Was a student who concentrated fully on his studies. Kamar yadda fassarar ya fara zuwa muku, Ibrahim was a student who concentrated fully on his studies. Sai aka ci gaba da cewa kuma ɗalibi ne mai ladabi ga iyayen shi, malaman shi da yayyin shi maza da mata. To shine zai zama also he was obedient student. He was obedient student to his parent, his teachers, his elder brothers and sisters, his elder brothers and sisters, as well as other elders in the society. As well as other elders in the society. Kamar yadda kuka gani, aka ce kuma shi ɗalibi ne mai ladabi ga iyayen shi, malaman shi da iyayen shi maza da mata, da kuma sauran manya a cikin al'umma. Shine nan kamar yadda na fassara gashi. Also he was obedient student to his parents, his teachers, wato malaman shi, his elder brothers and sisters, as well as other elders in the society. Sai mu ci gaba. Aka ce baya surutu lokacin da malami na aji. Ɗaya daga cikin ci gaban halayen shi kenan. He was not making a noise. He was not making a noise while teacher was in the class. Was in the class. Kamar yadda kuka gani, aka ce baya surutu lokacin da malami na aji. He was not making a noise while teacher was in the class. Sai aka koma aka ce yawancin abokan shi ba su halartar makaranta. Most of his friends were not attending school. Attending schools. We are not attending school. To, yanzu mun gama wannan takaitaccen gabatarwa na wannan labari akan Ibrahim a makaranta a ainihin wannan darasi namu na yau.
Yanzu zan yi bayanai dalla-dalla saboda masu bibiya, ko ma ce masu koyo, su kalla da kyau su ga irin yadda aka fitar da abun. Wato wannan turanci da aka yi ya ko ɗan labarin da aka fara ya haɗa da positive da negative kamar yadda muka riga muka yi a ainihin past continuous ɗin nan. So da haka idan mai koyo kalla da kyau zai ga yanayin yadda abubuwan suke. Aka ce title, Ibrahim in the School. Ga farkon labarin: Ibrahim was a student who concentrated fully on his studies. Also, he was obedient student to his parents, his teachers, his elder brothers and sisters, as well as other elders in the society. He was not making a noise while teacher was in the class. Most of his friends were not attending school. To kamar yadda kuka gani a labarin nan, wani wuri ya zo positive, wani wuri kuma gashi negative. Nan kuma an ce was not, sai nan kuma most of his friends were not attending school. Shi ma nan muka sami ainihin negative. So da haka wasu wuraren positive, wasu wuraren negative. Sai ƙarin bayani, wani zai ce ya menene wannan as well as ɗin yake nufi? As well as yana, idan kaga an sa shi a magana, yana nuna muhimmancin ainihin magana da za a faɗa a gaba a nan da ya shafi abubuwan da aka riga aka jero a baya. So da haka idan kaga an ce as well as, kun ga nan aka ce as well as other elders in the society, wato su kansu manya, duk wani babba a cikin al'umma, Ibrahim na mishi biyayya ainihin a cikin al'umma. So da haka shi ba mai reni ba ne. Kuma a cikin ci gaba da labarin za ku ga yadda ya kasance ya ansa sunan shi a shi ba mai rena manya ba ne a cikin al'umma, shi mai musu ladabi ne da biyayya. So da haka kamar yadda kuka gani ainihin haka yake. Ya ci minti gani shi. Zan maimaita ainihin labarin ya zama mai koyo ya ƙara fahimtar abubuwan da muka yi bayani yadda ya kamata. Aka ce class 3 lesson 18. Topic ɗinmu na yau shine short passage on past continuous tense. Sunan labari nan, ga labarin da Hausa nan, labari ne da aka fara shi don farawa aka yi. Nan introduction ne, wato ma'ana gabatarwa. So da haka aka ce sunan labari, Ibrahim a makaranta. Ibrahim ɗalibi ne wanda ya mayar da cikakken hankalin shi akan karatun shi, kuma ɗalibi ne mai ladabi ga iyayen shi, malaman shi da yayyen shi maza da mata, da kuma sauran manya a cikin al'umma. Baya surutu lokacin da malami na aji. Yawancin abokan shi, kamar yadda na rubuta na ya ɗan goge, yawancin abokan shi ba su halartan makaranta. To sai a zo fassara da turanci, ma'ana translation. Title, ma'ana kan labari ko sunan labari, Ibrahim in the School. Ibrahim was a student who, wannan who ɗin yana nufin wanda, yana relative pronouns ne, ba mu riga mun yi ba, amma ina nan ina kyakkyawan tanadi akan fayyace muku irin yadda ake amfani da waɗannan a magana da turanci, ta yadda sukan bullo a tambaya da yadda sukan bullo a cikin magana. To amma suna da buƙatan cewa idan muka yi nisa a tenses ɗin, tunda su misalan da zan bayar ta hanyar amfani da irin waɗannan relative pronouns ɗin suna nan kusan guda tara ne. Insha Allahu za a rinka yi ne ana haɗa misalai da su da maganganu da irin da ta hanyar amfani da tenses ɗin da muka riga muka yi. So da haka da fatan masu bibiya za su yi haƙuri, insha Allah za su ga yadda ake amfani da irin waɗannan a turanci. Ibrahim was a student who concentrated fully on his studies. Also, he was obedient student to his parents, his teachers, his elder brothers and sisters, as well as other elders in the society. He was not making a noise while teacher was in the class. Most of his friends were not attending school. Yawancin ɗaliban shi, abokan shi ba su halartar makaranta. So da haka a yayin da shi Ibrahim ke ƙoƙarin zuwa makaranta, su a wancan lokaci su Yawanci abokan shi ba su son halartar makaranta. So da haka kun ga yanayin da labarin a fara gabatar da shi, don yanzu wannan gabatarwa ne. So da haka masu bibiya su yi ƙoƙari su natsu, su fahimci irin yadda ainihin nake ƙoƙarin fitar da abin bakin gwargwadon fahimta na yadda ya kamata, domin su ma su ƙaru ta yadda idan sun zo gina labari ta hanyar amfani da shi past continuous tense ɗin nan, za su iya fitar da ainihin labari yadda ya kamata bakin gwargwadon fahimtarsu. Kamar yadda na sha faɗi, wayannan ƙa'idoji da muke gabatar muku a wannan tasha mai albarka na Arewa Extra Moral Lesson Kauru, wato tenses ɗin nan, ɓangarorin ainihin maganganu na Turanci ɗin nan, shine dukkan maganganun da muke yi da kullum, ko mun ƙi ko mun so, da su ne dai muke yi. Ko ya zo maka present continuous tense, wato ya nuna yanzu ne ake yi, ko ya zo ya nuna maka past continuous ko wani tense daban. Saboda haka masu sauraro ko masu bibiya na, masu koyo, ku yi ƙoƙari ku kalli irin yadda abin yake har kuma ku fara koyon irin yadda za ku fitar da ainihin bayani da Hausa, sai ku ƙoƙarin mai da shi da Turanci, wanda ko da nan gaba kai ɗalibi ne ko aiki kake, an ce ka je ka rubuta report, yayin da maganan ka ya zo yake nuna cewa past continuous tense ne, za ka iya ganewa. To daga nan sai ka fitar da maganan ka yadda ya kamata. So da haka ina fatan ainihin masu bibiya sun fahimci wannan ainihin tsari a wannan darasin mu na yau. Da fatan Allah ya sa mu wannan darasi albarka. Idan kai baƙo ne, kai ƙoƙari kai mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka danna all a ainihin, domin ka ga irin duk darasin da muka ɗora a ainihin wannan tasha mai albarka na Arewa Extra Moral Lesson Kauru. Kuma da zarar mun ɗora sabo, za ka ga ainihin ya nuna sun YouTube sun nuna maka alama an ɗora maka muku sabon darasi. So da haka insha Allahu a nan wannan darasi zai tsaya. Da fatan an gane duk a irin bayanan da na yi bakin gwargwado. Idan kuma mutum na da tambaya, insha Allahu zan mishi ya mun ta WhatsApp domin in mishi bayani bakin gwargwadon fahimta na akan abin da nake karantarwa insha Allahu. Allah kuma ya mana jagora, kuma ya buɗe kwakwalwan ku dinga gane karatun nan cikin sauƙi. Allah ya ba mu sa'a. Sai mun haɗu a darasi na gaba don mu ji irin yadda labari ya ci gaba. Shin yaya Ibrahim ya kasance da abokan shi yayin da ya shirya zuwa makaranta? Daga nan za mu ji inda ta ƙare. Na gode,